Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na yi kicibis da babban shehin malaminmu Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Sai na roƙi malam ya mana nasiha ko da na minti 1 ne saboda mu amfana ga baki ɗaya. Allah ya saka malam da alkhairi.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. To Allah cikin ikonsa gashi mun haɗu da Abdulkadir Bello a harami, kuma shi wannan shine zuwansa na farko. Muna fata duk shekara Allah ya kawo ka haji da umara.
Amin ya hayya.
Abinda za mu tattauna shine kanmu za mu wa nasihan ba wani ba, shine shuruɗu qabulil amal. Wasu kan ce qubul, amma qabul ne, shuruɗu qabulil amal. Wato duk aikin da kai, sawa'un aiki ne na farilla ko aiki ne na nafila ko na mustahabbi, to ba zai samu rijistan karɓuwa a gurin Allah ba sai ya cika sharaɗi guda uku. Da farko al-iman, na biyu al-ikhlas, na uku al-mutaba'a. Ba yadda zai Allah ya karɓi aikin wanda ba shi da imani, ba yadda zai Allah ya karɓi aikin wanda ba shi da ikhlasi, ba yadda zai Allah ya karɓi aikin wanda bai yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin yin aikin ba. Saboda haka waɗannan abubuwan guda uku ya kamata mutum ya dinga cikin su daga lokaci zuwa lokaci. Mu dinga ya dinga tuntuɓar imaninsa, yaya imaninka yake da ingancinsa da ƙaruwarsa da tabbatuwarsa. Mai Akhdari ya ce awwalu ma yajibu alal mukallaf tashihu imani. So mutum ya inganta imaninsa, ya kula da imaninsa, ya ƙara imaninsa, ya haɓaka imaninsa, ya kiyaye duk abin da zai kawo na ƙasa ko tawaya ko salancewa ko rushewa ko rugujewa ko warwarewa imani. Duk abin da zai lalata imani, abin da suke lalata imani kai tsaye abubuwa ne guda biyar. Na farko akwai ashirkul akbar, la in asharakta la yahbatanna amaluka. Akwai al-kufr, wa man yakfur bil imani faqad habita amaluhu. Na uku akwai ridda, man yartadi minkum an dini fa wa huwa kafir. Na huɗu akwai abin da ake kira al-fisqul akbar. Al-fisqul akbar shine mutum ya zama ya fita daga musulunci fita gaba ɗaya, ko ta hanyar ridda, ko ta hanyar shirka, ko ta hanyar akwai ko bid'a mukaffira. Ita bid'a akwai mukaffira, akwai mufassika. Akwai bid'a da take mai da mutum fasiki, akwai bid'a da take mai da mutum kafiri. Shi ma kafirci akwai al-akbar, akwai al-asgar. Ita ma bid'a akwai al-akbar, akwai al-asgar, akwai askora, akwai sugura, akwai hasana, akwai husaina. To haka nan shi ma shirku ashe akwai ashirkul akbar da ashirkul asgar. Ita ridda ce ba a cewa ga karamar ridda ga babbar ridda. To haka nan nifaqi, nifafunci ana cewa akwai annifaqul akbar, annifaqul asgar. Waɗannan abubuwan guda biyar ya kamata ɗalibi ya yi bincike a kansu. Wai menene shirka da kashe-kashenta ne? Menene kafirci da kashe-kashensa? Mecece ridda da kashe-kashenta? Menene munafunci da kashe-kashensa? Menene fasikanci da kashe-kashensa? Me bid'a da kashe-kashenta? Waɗannan abubuwa suna shafan imani. Walaqad uhiya ilayka wa ilal ladzina min qablika la in ashrakata la yahbatanna amaluka wa la takunanna minal khasirin. To kaga cikin imani da tabbatar da ingancin imani, tabbatar da tauhidi, to wannan abu ne na farko da yake sa aikin mutum ya karɓo. Qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Komai kyan aiki idan babu imani Allah ba zai karɓa ba. Man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Sannan abu na biyu shine al-ikhlas, da abin da mutum zai yi dan Allah. Ala lillahi ad-dinul khalis wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din illa ibadaka minhumul mukhlasin. Al-ikhlas shine mutum yayi aiki saboda Allah kawai, ba dan yabo ba, ba dan neman wani abu na duniya ba, ba dan neman girmamawa ko neman ɗaukaka ko neman suna ko neman jama'a ko neman followers ko neman likers. Kawai kai abu saboda Allah kawai, saboda Allah ne ya ce kayi, kayi saboda shi. Shine ikhlas. Min akhlasa yukhlisu ikhlas, mukhlis ismu fa'il, mukhlas ismu maf'ul, al-ikhlas kuma masdar, aiki don Allah. Akhlis amalaka lillah, ala lillahi dinul khalis. Ka gani, lillahi a'budu mukhlisan lahu dini. Sana abu na uku shine shari'a da bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Man ahdasa fi amrina hadha ma laysa min fa huwa rad. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman lahi fi. Kakkai mana aiki sai ka tambayi mai hukuncin Allah akai. Hukuncin Allah guda biyar ne, su ne malamai suke cewa al-ahkamu taklifiyya. Akwai al-wajib, akwai al-mustahab, akwai al-haram, akwai al-makruh, akwai al-mubah. Mutum ya je makaranta ya san menene wajibi, menene mustahabbi, menene makaruhi, menene haramun, menene ja'izi. Duk kafin kai magana, sawun aikin baki ne ko.
Ko aikin gabbai ne, sau da zuciyarka za ka yi, ko da bakinka za ka, ko da gabanka za ka yi, ka auna su da waɗannan abubuwan wato ainihin guda uku. Ka tabbatar cewa duk abin da za ka yi sai da ka tuntuɓi shari'a, ba sai ka fara aiki ko ka gama ka ce me hukuncin wannan ba. A'a, wa yas'alul ulama, da abin da mutum zai je tambayi malamai. Waɗannan abubuwan guda uku idan Allah ya tsare wa mutum su, mutum ya zama yana da imani mai inganci, yana yin abu saboda Allah, kuma yana yi yadda manzon Allah ya koyar, to ba zai asara ba. Sai kawai roƙi Allah, rabbana taqabbal minna. Misali wanda yake cewa kowa ya halaka sai mai zuwa makaranta, sai mai ilimi. Aka ce mai ilimin ma ya halaka sai mai aiki. Aka ce kai mai aikin ma ya halaka sai mai yi don Allah. Aka ce shi ma ya halaka sai wanda ya koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La yakmulu qawlul iman illa bi amali, wala qawlin wala amalin illa bi niyyatin, wala qawlin wala amalin wala niyyatin illa bi muwafaqati sunnati. Haka mai risala ce. To da haka muna fata mu ɗaliban ilimi mu yi ƙoƙari mu wa kanmu nasiha kan waɗannan abubuwan guda uku, mutum ya dinga cikin su lokaci bayan lokaci. Lalle mutum ya samu littafi da zai karanta wanda zai ƙara masa imani, ya tsare masa tauhidi, ya tsare masa ingantacciyar aƙida. Lalle kowa ya ƙoƙari ya ga cewa yana yin aiki, yana auna aikinsa dan Allah yake yi ko dan wani abu yake yi. Sannan mutum ya dinga cikin lokaci bayan lokaci cewa abin da yake yana daidai da shari'ar manzo Allah, da koyarwar manzo Allah, da addinin da manzo Allah ya zo da shi. Insha Allah muka riƙe abubuwan nan guda uku, Malam Abdulkadir, insha Allah muna sa rai mu samu karbuwa da a wurin Allah da rahamarsa da jin kansa da afuwarsa. Za ka yadda muka zo harami muka yi umara, muna fata Allah ya karɓi umaranmu, kuma mu ta addu'a cewa wannan ƙasa tamu ta Najeriya Allah ya mata albarka, Allah ya zauna da ita lafiya. Fitintunu da suke damun mu na ciki da na waje da na sama da na ƙasa da manya da ƙanana, Allah duk ya kwaranyan mana da su. Allah ya sa ƙasar mu ta yi albarka, ta zauna lafiya, tattalin arziki ya ƙaru, zaman lafiya ya ƙaru, ci gaba ya ƙaru, alkhairi ya ƙaru. Yadda muke ganin ba a ɗauke wuta a harami, Allah sa Najeriya ma daina ɗauke wuta. Yadda kowa ke cikin aminci a harami, Allah ya sa duk Najeriya mu dace aminci. Yadda muke tafiya da daga can zuwa can ba tsoro, ba tashin hankali, ba firgita, ba razani, ba fargaba, Allah ya sa mu dawo irin wannan yanayin. Allah ya kawo mana, ya gyara mana imanin mu, ya gyara mana ibadar mu, ya gyara mana halayen mu, ya gyara mana wutar lantarki, ya gyara mana tsaro, ya gyara mana shugabannin mu, ya gyara mana malaman mu, ya gyara mana talakawan mu, ya gyara mana masu kuɗin mu. Kowa Allah ya gyara halayensa, ya samu zama nagari. Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Haka muna roƙo Allah ya karɓa mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, muna godiya ƙwarai, Allah ya ƙara rayuwa.
Ta amin.
Jazakumullahu khairan.
Ayyakum la wa iyyakum.